Rayuwata da taki bata da wani bambanci. Bambancin ɗaya ne kawai. Sai dai a ce zamani da ni da ke ba ɗaya ba.
A nan kike rayuwa?
A nan nake rayuwa. A nan nake gudanar da duk wasu harkoki da kika sani na rayuwa na. Bismillah. Shigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Allah gwani ne, sarkin iya halitta.
Take rerawa ba.
Wallahi baka isa ba. Wannan yarinya ‘yata ce. Bar ganin kai ubanta ne fa. Baka isa kai mata komai ba. Ehe, domin ko baka da abin da zaka tsaya mata.
Baki isa ba. Haki gama wannan zance. A'a, oh, kenan kina nufin cewa ba zan iya riƙe yata ba saboda talauci ko? Eh?
Yo ka ɗauka duk talaka ya isa da gidansa ne? Talaka bai isa da 'ya'yansa ba. Ka je can ka ji da talaucin ka, ka bar yarinya ita kuma ta nemi abin da zai ishe ta.
To bari ga miki wata magana. Duk talauci na, duk yadda nake, Allah ba zai hana ni yadda zan yi ba. Riƙe yarinyar nan. Kin gane ko? Kai ba ma ita ba, ko duk garin nan yayana ne. Allah ba zai hana ni da zan riƙe su ba. Har kina gaya mana wata dan talaka ni, talaka ne ni. In je da talauci na.
Yo ni mahaukaciya ina ce? Zan haifan ma 'ya'ya sama da guda ɗaya. Me za ka iya masu?
Ha? Ha? Kina nufin dama can ke ce kika shirya yadda zaki haihu? Ba Allah ne ke ba da haihuwa ba? Ko kina nufin ke ce kika shirya zaki kika haifi ɗaya ɗaya? Kina nufin ke kika haifa kenan? Bari so ki gaya miki ce dama da gangan kika shirya kika dakatar da cikin ki. Sai haihu ya guda ɗaya. Da ke kika shirya wani?
Ba zan dakatar ba. Ai ina gani ma taimakon ka na yi. Da na saki ciki na zazzaga ma 'ya'ya sun cika gida, da yaya za ka yi da su? Ko so kake yi ka haifi 'ya'yan su su tsane ka, kai ka tsane su, da me za ka ji? Taimako fa na ma.
Oho. Taimako na kika ko? To bari ki ga miki wani magana. Na san inda kika dosa. Na kuma san cikin burinki a zuciyarki. To ni kuma zan lalata wannan burin naki. Wallahi yadda ni na yi riga na yi alkawari da uban yaron nan da zai auri yarinyar nan, ko babu wanda ya isa ya hana auren nan. Barin ga miki.
Ko sama da ƙasa za ta haɗu, ‘yata Nadiya ba za ta auri talaka ba. Kai matsiyaci, shi talaka da me za su ji?
Ni ke cewa matsiyaci a yau, ni ke cewa matsiyaci. Ke shiga hankalinki, sama da ƙasa ba za ta haɗu ba, amma burinki ba zai cika ba. Karki yadda a wannan hali da yadda kika ɗaukar nan ki sadu da Allah a wannan lokaci a haka. Wallahi idan a cikin wannan yanayin da kike ciki kika sadu da Allah.
A aljanna ba taka bace. Inda aljanna taka ce, ba za ka taɓa bari in shiga ba. Sai dai
Ba na
jin daɗin irin wannan rayuwar ta gidan na.
Gaskiya wallahi kuna zuba min da mutunci a unguwa, kullum a ce sai an cikan ku sai ka ce wasu ƙananan yara. Me yasa kuke haka ne wai?
Kashe ki wai yake so yayi.
Kashe ni kuma?
Kamar ya kashe ni zai?
Talaka ya alkawarin zai ba da aurenki. Talakan ma wanda ko matsuguni ba yi da shi. Burinsa ya kai ki ɗaki ne kamar kabari, ya ajiye ki a can har mutuwa ta same ki a can, kamar yadda ya min.
Gaskiya ba in dai haka mun ni ba a kyauta ba. Me yasa ba a shawarce ni ba?
To ma tukun tambayawa ma aka bani wai. Waye shi?
To ragon maza, motsi kaɗan an taɓa ka ka ce za ka yi kuka. Sale salin ka jawo mana a ce mu ne da laifi. To ba kuka za ka yi ba, sai ka ba ta ansa tambayar da ta ma.
Ya. Uban naki kike cewa miki adalci ba? Har kina tambaya na ba kawai. Kin kyauta. Ƙare da kika yi haka. Kika zama mun da mutunci a gabanta. Tutiya na da duniya gaba ɗaya abin da na samu ke ce ƴata. Sai dai Nadiya, ina tausaya miki. Ina tsoron kina bin maganan wannan. Rayuwarki gaba ɗaya ba za ta miki amfani komai ba. Wallahi, wallahi, ki daina bin maganan uwarki. Idan wata na bin maganan uwarki, rayuwarki gaba ɗaya ba za ta yi mata daɗi ba, miki daɗi ba.
Bakin ka ya sari ɗanyen kashi. Tas. Kwantar da hankalinki ƴata.
Talaka kwalelansa. Talaka dai isa ya aure ki.
Ban taɓa ganin wanda bata ɗauki mijinta da
Ka san wani abu? Wai kawai in gaya maka babana ya saka ni a gaba. Wai ya fito min da wani ya ce sai ni aure, na ce mishi a wani ba. Ni ba na son sa, ba zan aure sa ba.
To ke me yasa kika ce ba kya san shi?
Saboda kai nake so.
To ke kin isa ki ce daman ba kya so na?
Ina isa in ce ba na son ka. Ai ina ga bori nawa mahaifina wanda ya kawo mana ce mishi ne gaba ɗaya ba na son shi. Kaga yanzu idan mahaifina ya ce in fito da wanda nake so, kai zan fito da shi. Ka san ya kamata gaskiya kaga ka fito mai aure, saboda wannan soyayyar tamu ta yi yawa, sai mu ƙarasa ta a ɗakin mu ko?
Kada ki yarda ki so mu wannan gangancin.
Me ya ganganci?
Bayyana ni a matsayin mijin da zaki aura.
Ban gane ba, saboda me?
Saboda ƙasar ma zan bari. Zan je ƙaro karatu.
To ai wannan ba matsala ba ne, kaga in aka ɗaura?
Ke me yasa baki da fahimta ne? Mahaifina ba zai min aure yanzu ba. So ke yi sai na yi karatu mai zurfi. Dan da a ce mahaifina ya san ina tarayya da ke, da tuni ma ya sa an ɗaure mahaifinki.
To, amma ya zan yi da soyayyanka? Kuma me yasa ka san har ka bari na mallaka maka kaina?
Nadiya kenan. Ke sabuwa ce a harkar. Ni kuma ɗan gida ne. Amma da sannu za ki saba, ko da a ce ba da ni ba. Nan da wata ɗaya ma zan bar ƙasar nan. Zan tafi Ingila.
Na shiga uku. Ya zan yi da rayuwata?
Aya, ya haƙuri da Allah.
Kai kake sallama da ni?
Eh, ni nake sallama. Ba ki gane ni ba ne?
Wallahi ban gane ka ba.
Ni ne wanda muka haɗu jiya kika buge min littafi na?
Oh, sai ka ce wanda muka buga juna dai ko?
A'a, wanda muka buga zuciyar juna dai.
Mhm. Ina jin ka, lafiya?
Lafiya ƙalau. Gaskiya wata magana nake da ita, amma kuma bana jin cewa zan iya yin ta da ke a tsaye. Gaskiyar lamari ban ji daɗin ganin kin fito daga cikin gidan nan ba. Saboda kowa ya san halin wannan bawan Allah. Amma hakan bai sa na ji na daina son ki ba. Na ji maganganu da yawa a kanki marasa daɗi. Babu wata magana guda ɗaya da aka faɗa ta alkhairi a kanki. Ko da yake ban zo domin canja ɗabi'u ko halayyarki ba. Na zo ne domin in kawo miki tayin soyayya ta. Ina son ki Nadiya, irin son da ma'abocin yinsa baya ganin aibin wanda abin da yake so.
Me yasa kake so na?
Wallahi ban san dalili ba.
Ba gaskiya ba ne. Kyau na kake so. Saboda maza da yawa ba wajena suke zuwa ba, wajen kyau na suke zuwa. Suna zuwa ne don su biya wa kansu buƙatunsu. Kamar yadda kai ma ka zo a yanzu ka biya wa kanka buƙata. Me yasa ba za ka gaya min abin da ya kawo ka kai tsaye ba? Mu bar wannan magana.
Nadiya, kalli ƙwayar idona. Sha'awa kika gani ko ƙauna? Ban taɓa son mace mai kyau ba. Hasali ma na tsani kyau. Ko ba ina son ki ba ne don kina da kyau. Ruhinki nake so.
Wai me yasa kake so na ne?
Sau nawa zan gaya miki ne? Ban san dalilin da yasa nake son ki ba. So na gaskiya ba shi da dalili. Duk wanda ya ƙoƙarin yi wa so dalili, kamar ya yi sallah ne ba alwala. Asali ma abin da zan iya tunawa ni dai na san lokacin da idona suka shiga cikin idonki, lokacin na kamu da soyayyarki.
A halin yanzu ka gaya min cewa makaranta kake yi ko?
Eh, haka ne.
Dan Allah, dan Annabi, ina roƙon alfarma a gare ka. Ka cire ni daga cikin ranka, ka ci gaba da karatu.
Saboda ba kya so na?
Saboda ina son ka rayu cikin aminci. Saboda kai mai tsafta ne, ni kuma ƙazama ce. Wannan kyan nawa da kake gani, kyan ɗan maciji ne. Inda ka san ko wace ce ni, ba za ka taɓa kusanta ta ba har abada. Don Allah na barka lafiya.
Nadiya, ina son ki. Ko da ke ce kika fi kowace mace lalacewa a cikin duniyar nan. Me yasa ba za ki girmama soyayyata ba?
Tun da dawowa.
Yawa.
Tun da la'asar da kika fita nake ta bin ku. Sai ɗazu da kuka ɓace mun. Na zo nan na tsaya ne saboda na san dole ta nan za ki dawo. Nadiya, yasa ba za ki amince da soyayya ta ba ne?
Nadiya, waye ya miki ciki?
Ni ma ban sani ba.
Ina nufin wane ne ya maki wannan cikin?
Shi ma ban sani ba.
To da wa kuke shashanci? Eh? Ba magana nake miki ba, da wa kuke shashancin?
Shi ma ban sani ba.
Oh, kina nufin ba ma mutum ɗaya ba ne? Ha shiga uku. In dai ba ubanki ba ne ya maki ciki, ki faɗa min kowane ne shi. Da haka kike so ki auri mai kuɗin da cikin shege? Shashashar banza, shashashar wofi. Faɗa min yanzu nan ko kashe ki. Faɗa min!
A lokacin da ya ce ki aure magaji, yaron kirki ne. Kika ki? Kika watsar da magana ta. Duk kalmar da na faɗa maki bi ta bayan kunnen ki. Ashe ashe. Abin da kike shirin yi min kenan. Ba komai. Kaddara ce. Ta hau. To yanzu sai kin gaya min wane ne ya miki ciki.
Ni ma ban sani ba.
Ƙarya kike kice da ni baki san wanda za ki faɗa min koko sai na kakkarya ki a nan gurin.
Dakata, dakata. Kakka lahanta min ya. Ke kuma ki faɗa mana wanda ya maki cikin nan. Idan kin haihu mu ɗauki ɗansa mu kai masa tunda aikin gama ya gama. In kuma ba za ki faɗa ba, zan fita in bar gidan nan in ya so ya kashe. Faɗa mana.
Wane? Aminu.
Yanzu kai Aminu, irin abin da zaka saka mana da shi kenan? Duk irin tarbiyyar nan da muka baka a gidan nan.
Gaskiya Aminu, ka cuce mu.
Wato ku fahimci wani abu guda, wallahi kaina ba duk na kai zuciya nesa ba. Da na kaririya ta ne ko kuma in kashe ta gaba ɗaya. To amma kwantar da zuciya ake yi, ba a ci a fitar da komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya ka cuce ta kuma ka cuce mu. To, yanzu abin da nake ganin ya kamata a yi shi ne. Haba Hajiya, na ce ki bar wannan kukan ko? Ai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Kawai yanzu mun fita muke nema.
Haba Alhaji, ya za a dake ni a hana ni kuka? A tarihin dangin mu kaf babu wanda taɓa aikata abin da yaron nan ya aikata.
To ni dai na riga na yanke hukunci. Tun da ya riga ya lalata musu yarinya, to dole ne ku yi aure.
Haba Alhaji, ya za mu haɗa zuri'a da yarinya da ta cikin shege?
Magana kike yi, me bambancin ɗan namu da ita? Abin da ya ta aikata shi ma ya aikata.
Duk da yake katobar nan tare suka yi da Aminu, amma ya fita daraja sau malala gashin da amale. Bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba, Alhaji.
Malamin Kaila, na riga na gama yanke hukunci. Da zarar yarinyar nan ta haihu za a ɗaura musu aure da yaran. Na gode. Ai haƙuri.
Ke, daina kallon su, gashi mu tafi.
Dan Allah dan Annabi, ka kai ni inda za a zubar da wannan cikin da yake jikina. In ko ba haka ba, wallahi tallahi zan fito in gaya wa duniya abin da ke tsakanina da kai.
To shine me?
A cikin gidan
Akalla akwai 'ya'yan shegu guda 9. Kuma kowanne da ke gani a cikin gidan nan wadda ta haife shi daban. Ke ma idan kin haifi naki ki kawo min shi nan. Ai ni gidana gidan 'ya'yan shegu ne. Kin ga ni fa ban ga dalilin da zai sa ki zo ki sani a gaba kina mun irin wannan maganganun ba. Bukata ta kika biya mu kuma na sallame ki.
Kun ji na yi bayani, kuma na ja kunne.
Idan kin haife shi ki kawo min shi ko da ranar da ya zo duniya ne, ni ina da masu reno a cikin.
Kafin mutuwa ga tsufa duka za su ishe ki. Babu amfani kenan tun da kin yi nadama ƙarshe.
Yaushe so ya dawo laifi Nadiya? Me yasa kika zaɓi ki shiga tsakanina da iyayena, abin alfahari na waɗanda na fi so fiye da komai a duniya?